Abin babu daɗi. Duk da cewa duk tsawon zaman da muka yi da ita ban taɓa tsakalarta ba. Ita take fara shiga harkata tun ina dannewa har na gaji da dannewa, ya mai girma mai shari'a. Tun daga lokacin ne na fahimci ta shigo gidan ne don ta zo ta fidda ni.
Me yasa za ki ce haka?
Da kunne na na ji ta faɗa tana waya tana cewa tun da ta shigo dole ta fidda na ciki, saboda ta samu nutsuwa a cikin zuciyarta, don ko gidan tsohon mijinta ita kaɗai ce.
Yaranki nawa da Alhaji Tafida?
Yara na uku.
To a nan dai mun ga ɗaya, kuma kin ce ɗayar ba ta da lafiya, ina ɗayan?
Yana makarantar kwana.
Ina ce yanzu muna cikin hutu ne.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu ba na da na sanin aura mata Garzali, kuma ba na goyon bayan kotu ta raba auren shi da ita kwata-kwata.
Ai ba za ka taɓa ganin laifin shi ba, tunda an riga an gama da kai an shanye ka. Sai abin da aka faɗa maka kake yarda da shi kawai.
Me yasa ka rabu da Munirat bayan kun shafe tsawon shekaru tare?
Ƙoƙarin kashe ni take yi.
Kana da hujjar da za ka gabatarwa da kotu?
Eh, ga ta na, ya mai girma mai shari'a, a gabanta komai ya faru.
Soyayya.